علم لنا إلا ما علمتنا.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da wannan majalis na aza na Imam Abi Abdullahi Hussein alaihi salam, za mu dora inda muka tsaya jiya, amma dai yau sautin ba daɗi, akwai mura, sai a yi haƙuri da shi haka nan. Saboda haka muna magana akan cewa ga yanayin da al'umma ta tsinci kanta a ciki, ko kuma yadda aka mayar da ita bayan wato ainihin wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya koma zuwa ga Ubangiji madaukakin sarki. To sai wasu suka ɗauki daman cewa sai sun kawo ƙarshen komai, komai sai sun kawo ƙarshensa, sai sun canza addinin su maida shi daidai da bukatunsu da daidai da bukatun mutanen da suke tare da su. Kuma abin da ya faru kenan, kamar yadda muka faɗa cewa suna ganin cewa manzo Allah sarauta ya ƙwace musu, mulki ya ƙwace musu. Mun kama 'yan misalsalai cewa ya samu kabarin Hamza ridwanullahi ta'ala da amin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya halbe shi, ya halbi kabarin, ya ce tashi ka gani abin da muka yi rigima da ku ya koma hannun yaranmu. Sannan kuma yana cewa dawa dawa ke wurin nan, lokacin baya gani. Aka ce mu kaɗai ne. Ya ce to ku yi wasa da wannan mulkin, wannan ya harba ma wannan tara kufal alkurrat, wato irin yadda yara ke harba ƙwallo, wannan ya harba ma wannan, wannan ya harba ma wannan. Ku yi amfani da wannan dama, ku yi haka nan. Wallazi ya halifu bihi Abu Sufyan, Abu Sufyan ya rantse da wanda yake rantsuwa da shi, ma min jannatin wala nar, ba wata aljanna ba wata wuta. To kana jin wannan me zai koyar ko me zai koya maka a addini, me zai koya maka? Ko ba lura ba? Ta wannan gefen na zan so dan ƙara jan hankali dangane da wayanda suke jafa'i cewa in an taru ana zagin sahabbai, aikin mu shine an taru kawai a ta zagin sahabbai, a ta zagin sahabbai. A'a, ba ana zagi ba ne. Kai Bahaushe ne ai, kana jin Hausa tangararan, saboda ka san ma'anan zagi, ka san kuma an yi zagi, ka san me ake, ya ne in an yi zagi. Muna faɗan rawar da kowa ya taka ne. In ita ce zagin, to ba mu muka fara ba, Alƙur'ani ya fara. Ko Alƙur'ani ne ya faɗi abin da mutane suka yi. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min salihin. Akwai wanda suke rantsuwa in Allah ya ba su za su zama mutanen kirki, za su yi kaza, za su yi kaza. Falamma ata min fadlihi bakhilu, da Allah ya ba su falalan sai suke rowa. Kaga wannan hali ne aka faɗa na wayansu mutane ko? Yawwa, to yanzu wannan zagi ne? To wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. In sun ga wasa ko wargi ko kasuwanci sai su watse su barka tsaye kana sallah kai kadai, zikau kowa ya watse wurin, sun ji gangan gangan yan kasuwa an kada. Wannan zagi ne ko faɗin hali? Abin da muke ke, abin da muke ke, in faɗin hali ne, to in shi ne zagin, to wannan shi ne a ce wane yayi kaza, wane yayi kaza. Sannan kuma na'am, da yake da su ake ci, duk wanda kaje yana cewa ana zagin sabo, to abincin shi yake karewa, tuwon sa yake karewa. Duk wanda kaje na ce ana zagin sabai, tuwon sa yake karewa. In kuma bai ilimi ba, to kidan ki na jiwo ne, shi ma kamar a kukuturu ne, yana maimaita abin da ya ji ne, bai san abin da yake ba. Allah rai.
Ba ana zagi ba ne. Bilhassili ma inda za mu yi muku gyara, da za ku karɓi gyara, to da ya fiye muku. Masu cewa ana zagin sahabbai, da za su karɓi gyara da ya fiye musu. Wani sahabban ake zagi? Sahabbai kala nawa ne? Na tambaya. Sahabban annabi kala nawa ne? Da nassin Alkur'ani kala uku ne. Wannan wanda Allah ya yabe su ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan, wayannan su ne mu'mine na gaskiya. Wani wuri ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Ko ba lura ba? Wani wuri ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajir wal ansar. Wayannan da ya yaba ya tabbatar da imaninsu. To akwai kuma wasu wanda ya yi ma sura mai zaman kanta, sunanta Suratul Munafiqun. Munafiqun nan cikin mu suke ko cikin su? To sun zama kala nawa? Kala biyu. In ka koma cikin Suratul Tauba ka za ka karin bayani. Wa fikum sama'una lahum wa fikum man ahada Allah, ko wa minhum man ahada Allah la in ahsana fadli wa minhum alladhina yuzuna an-nabiyya. Duk bayan ya gama zana su ya ce fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. In ku kun yarda da su, to shi Allah bai yarda da fasikai ba. Dan me zaka dankara ma Allah ya yarda da wanda kake so? Kai wane ne kai da zaka dankara ma Allah ya yarda da wanda kai kake so? Saboda in ka ce ajma'ina, ka dankara ma Allah har da wannan da ya ce fasikai ne. Ko ku kun ji kuna son su, kun yarda da su, to shi Allah ya ce baya son fasikai saboda fasikai ne. Inda za ku karɓi wannan gyaran, to da kun gyara. Amma yanzu kuna fito na fito ne da Allah. Allah ya ce mu wasu fasikai, kun ce radiyallahu anhu, kun ce ajma'ina, hada 36,000 munafukai, hada wanda manzon Allah ya ce inna fi ashabi 12 munafiqan, cikin sahabbai na akwai munafukai manya guda 12. Duk hada su kun ce duk ajma'ina Allah ya yarda da su. Wannan ba kuskure ba ne? Saba ma Allah ne. To banda wannan kuma kaso na uku akwai wanda Allah ya ce wa fikum sama'una lahum. Sama'una su ne wanda ba su tantance al'amura, ba munafukai ba ne, ba kuma masu abin nan ba ne, masu zagon ƙasa ga addini. A'a, su haka Allah ya hankalin su sama sama haka nan ga biri-biri, ba sa tantance. Duk inda iska ya kada sai su kada, duk inda aka yi da su sai su nufa. Shi sa Allah ta ce wa fikum sama'una lahum, cikin ku akwai sama'una masu sauraron su. In an ce haka sai su ce haka nan ne, in an ce aka da aka ce ba haka ba ne sai su ce ba haka ba ne. Ko ba ba? Sama'una kenan. Saboda haka sahabbai kala uku ne: mu'minuna, munafiquna, sama'una. To duk sai ka haɗe su ka ce radiyallahu anhum ajma'ina, anya baka saba da Allah da Annabi ba? Anya baka ci Allah gyara ba? Anya baka ci Annabi gyara ba? To wa'annan mu'minuna haqa na ƙwarai wanda Allah ya yabe su ya jinjina musu, kuma suka ɗauko mana addini sahihi suka kawo mana wannan, muna jinjina gare su, muna kuma ƙara roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka matsayinsu, kuma ya haɗa mu tare da su gobe ƙiyama. Wayannan ɓangarorin guda biyu muna fata suna wurin Allah Maɗaukakin Sarki, suna hannun Allah ta'ala, Allah ya masu mu'amala da su yadda ta dace da shi. Ya za mu ne muke da iko za mu sa Allah ya ko kare? Sun riga sun tafi wajen Allah ta'ala. To Allah ya mu'amalar su yadda ya dace da shi. In ya ga zai hukunta su ya hukunta su, in ya ga zai rahamshe su ya rahamshe su, ba ruwanmu kuma ba mu bakin ciki. Amma wajibi ne mu san wurin wa za mu karɓi gaskiya. Inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimin addini ne, ilimi addini ne, karatu addini ne. Inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ku zura ido ku tantance wurin wa za ku karɓi addinin ku. Baiwa an ka maka akushin tuwo da daddare a rufe, kawai da ka buɗe cikin duhu sai ka sa hannu, in akwai kyankyaso fa a ciki.
Ko aka kawo maka fura ta ji zuma ko suga, kuda na bi sai wasu suka fada ciki, duk sai ka haɗe da su ka shanye. To haka ake ma ilimi. To in dai abin da zai shiga cikin ka kana dubawa, kana tantancewa me zai shiga cikin ka ya zama illa, to abin da zai shiga kwakwalwarka da tunaninka ka bauta ma Allah da shi, ya kamata ka tantance wurin wa kake karɓa. Wurin wa kake karɓan ilimi? Wa ya karantar da kai? Idan aka ce Imamu Malik ya faɗa, Imamu Malik ya ce, sai kuma aka zo da wannan irin magana sai aka ce Imamu Jafar Sadiq ya ce, a wurinka saboda Allah da Annabi wa za ka gabatar? In dai kai adali ne ba zalimi ba, wa za ka gabatar? Wannan jikan manzan Allah ne, hula uku ko huɗu tsakaninsa da manzan Allah. Wannan kuma almajirin almajiran manzan Allah ne, huluna barkatai tsakanin shi da manzan Allah. Wannan ya ce
محمد وآل محمد.
Ya ce Imam Hassan ya ce nisan sama da ƙasa. Ibn Qayyim ya faɗa, Imam Hassan ya ce. To yaya zo amma ta akhuna yadda zaka bincika abinci kakkace da kuda ko da kazanta, akai kamata ka bincika ilimi ka ji wanne ne zai shiga kwakwalwarka ka sadu da Allah da shi. Saboda an birkita mana, wannan ya ce ya sa hadisi 4000 ya kirkiro, ya halasta haram, ya haramta halal, yana nan kuma ana ibada da shi, kuma shikenan da kuda da komai cikin barka sai ka sha. To shikenan dai muna cikin bayani akan yadda al'amura suka kasance a wannan lokaci. Muka ce Muawiya ya samu dama ya birkita al'amura, ya canza addini yadda yake so. Saboda haka ba abin da ya rage wa Imam Hussein alayhi salam bayan mutuwar Muawiya sai ɗayan biyu: ko dai mubaya'a da Yazid ya tabbatar da ɓarnace-ɓarnacen Yazid, ko kuma ya ce gaskiya shi bai yadda ba, su fito na fito ɗaya ba na uku. Saboda abin da ya hau kansa kenan daidai wannan lokacin. To wane ne Yazidu? Mutane da yawa suna cewa, suna tambaya irin wannan, waye wannan Yazidun nan? To suka ce Yazidu ma'abucin shan giya ne, kwana yake shan giya, sannan kuma yana tambele kala-kala, yana abubuwa mashahurai wanda aka sani na barna. Sai Muawiya ya kira sa ya ce masa, ɗana, ka san matsayinka da ƙimarka. Idan kana son mutuncinka ya wanzu kuma kar a munana maka zato, to ka lura da kanka ka kuma yi abin da ya kamata. A wutarwa suka ce lokacin da ya niyan ya karɓi bai'ansa daga hannun mutane, sai ya kirawo Ziyad, Ziyad ibn Abihi, Ziyad ibn Abihi ko kuma Ziyad ibn Abi Sufyan daga baya kenan. Don shi Abu Sufyan lokacin jahiliya ya yi tafiya, ya je wurin wani abokinsa, sai yake tambayansa ya daɗe baya gida, ina za a samun masa abiyan hira. Sai aka ce ai ba kowa sai wanci. Sai ce a kama shi ita haka nan. Suka yi ta hirarsu har kuma ta samu ciki. To shine wannan ɗan, shine wannan ɗan. Wata rana ya zo ya liman ya makara, sai aka bashi huɗubar juma'a, sai aka ce shi yayi. Sai ya huɗubar juma'a mai balaga da ya fito da al'amura. Sai kai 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 kai, wannan ya cancanta ya zama, da mun san asalinsa da ya kamata a ce ya zama shugaban mutane, ya zama kaza kaza. Sai Abu Sufyan ya ce wallahi na san wanda ya saka shi a cikin mahaifan mahaifiyarsa. Suka cewa ya ce ni. Wannan tun lokacin jahiliya. Saboda haka sai zama ba da inda zai koma. To kuma sai zama Sai ya shiga cikin magoya bayan Imam Amirul Mu'minin alayhi salam, kuma jarumi ne, jarumi ne, duk inda ya shiga sai an ba shi wuri, yana tare da Amirul Mu'minin alayhi salam. To an ce a cikin abin nan, ban san tabbacin ruwayan ba, ingancin ruwaya da, amma akwai ruwaya, ban san tabbacin ruwayan ba, ba wanda yake karɓan Ahlul Baiti zahirinsa da baɗininsa sai mai tsarkin haihuwa. Wanda ke da ƙazanta haihuwa baya karɓa, amma inda yana da tsarkin haihuwa, ko saura kwana ɗaya ya mutu, ko saura numfashi ɗaya ya rage mashi, sai ya koma asali, sai ya koma. Saboda haka sai shi abin da ya faru da shi kenan, rashin tsarkin haihuwa, sai ya zama ya koma bayan waɗannan mutane, ya ma ta kashe shi a ya ta kashe su, saboda an masa alƙawari cewa idan ya dawo wannan ɓangaren za a bashi sarauta, za a yi masa kaza. Kuma abin da aka yi mai kenan, aka bashi Basara da Kufa duka ya haɗa baki, yayi ta nemo su, dama ya san su tun da cikin su yake, kamar irin su Jamal Abdul Nasir ne, irin su Jamal Abdul Nasir, irin su wani sunansa Husni, ba Husni Mubarak ba, wanda ya ga Sadat, duk yan Ikhwanul Muslimuna ne su. Saboda haka ko da suka yi ƙarfi, suka suna cikin soja, suka yi ƙarfi, suka yi juyin mulki, sai suka riƙa neman manya-manyan, dama sun san su tare suke, suka zakulo su, suna azabtar da su, suna kaiwa gidan yari, suna kashewa. To shi ma sai ya zama ya san su tare suke, ya riƙa zazzakulo su abin nan shi'a magoya bayan Amir Mumina, ana ta karkashewa, ana ta karkashewa. Sai ana cewa Ziyad bin Abihi, daga baya sai aka ce mashi Ziyadu bin Abi Sufyan, saboda nan an kawo dattawa masu shekaru suka yi rantsuwa da Allah da Annabi, sun tabbata suna shaida wannan ɗan Abu Sufyan ne. Sai Mu'awiya ce to shi ka zama yayan mu. To sai ya samu dama yayi ta barna, yayi ta barna. To shi wannan Ziyad din sai ce mashi, kaga abin da Mugira yi a inda yake mulki, yana karɓan mubaya'a akan ɗana Yazidu, to kai ma ka je kai wannan. Me ya ce? Sai Ziyadu ya ce, ma yaqulun nasu idza da'awnahum ila bai'ati Yazid. To me mutane za su ce in mun kira su zuwa mubaya'a ga Yazid? Me kake tsammanin mutane za su faɗa? Ma'ana akwai wata baya. Wato mutane za su yi cece ku ce, za su yi maganganu, me za mu ce? Ya za mu kare kanmu? Yana wasa da karnuka da birai, yana sa tufafi irin na wancan zamanin, musaddarat, masu kamar rini, wani nau'in rini wanda ba a son sa a wancan lokacin. Wayu diminu sharaba, 24 hours yana cikin giya, shine idman. Idman ba ya fita cikin wannan, ya fada cikin wannan, kaman shan taba da wuta, wannan yake kunna wannan, idman kenan. Wayan shi ala dufuf, ana masa kiɗa yana rawa, ganguna na kiɗa yana rawa. Wa bi hadratihim al-Husayn bin Ali, alhali a cikin al'ummar nan akwai Husayn dan Ali, sai a ce kuma abu da Yazid, akwai Abdullah bin Abbas, akwai Abdullah bin Zubair, akwai Abdullah bin Umar. Amma ina ba da shawara, in ji shi, ina ba da shawara a umurce shi ya ɗabi'u irin nau'in na mutanen, ko shekara ɗaya ko shekara biyu. Fa asana an namawwata ala nas, kila mai ma mutane ba barodo, in ya dan kwakwaye su shekara ɗaya ko biyu, to sai mai masu babarodo, sai mu ce shi ma ɗayan su ne. Wannan kenan. Lokacin da shi Muawiya je aikin haji, domin ya yi amfani da wannan daman ya karɓi bayan manya, musamman Abdullahi bin Umar, sai ya ce masa, mubayi umanyal abil qurudi, mai mubaya ga mai wasa da bire da karnuka, yana shan giya, wa yuzhirul fusuq, yana bayyana da fasikanci, ma hujjatuna inda Allah, wace hujja za mu gabatar wa Allah? Ashe kaga duk wani shugaba fasiki ko shugaba kafiri ko shugaba dagutu ko wani abu kama da haka, to lalle mutum sai ya tsaya ya yi tunani fa, ya samu hujja da zai gaya ma Allah gobe kiyama ya je gaban Allah, ya riƙe hujja. Tunda kaji Abdullahi ne ce ma hujjatuna inda, me za mu gaya ma Allah?
Wannan fasiki ne a cikin daular musulunci, yana karanta Qur'ani, ya fake da shi ƙarƙashin maleman Alqur'ani yake, da suna Alqur'ani suke mulki, amma ga yana cewa ma hujjatuna inda Allah. To ka gani malam, shi ko Abdullah bin Zubair da aka same shi aka yi masa maganar mubaya, sai ce la ta'ata lil makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba a biyayya ga abokin halitta dan a saɓi mahalicci. Wannan mashahurin hadisi ne. Wa qad afsada alaina dinana, ya bata mana addini. Yazid ya bata addini, ya bata addini, dan me za mu masa mubaya'a? To wannan shine. Wannan mutum da ake ce mai Yazidu shine ya sunnanta almalahi fil Islam, kada kada a musulunci. Kada kada da waƙe waƙe sun samo asali daga koyarwar Yazidu da lasisin da ya ba da. Wa awal mugannina, shi ya fara ɗaukan mawaƙa da makaɗa na musamman. Yau dai karatun da sai a kuma. Wa awal mughannin wa azhar al-fatka, shi ya fara al-fatku, shine kisan gilla. Ana cewa gilla da Hausa ko kisan gila. Katalahu ghailatan, shine sai Bahaushe ce gilla. Wato gilatan bai san hawa bai san sauka ba. Shi ya fara kisan ba a san hawa ba, kawai mutum na zaune sai ya ji takobi, yana duniya sai ya je shi lahira. Da shan giya, ya kasance abokan shaye-shayensa su ne Sarjon wanda yake banasari baransa, da Akhatal shi ma banasari mawaki. Yana zuwa da sarkin mawaka na wancan lokacin, ana ce mashi Sa'ibu, Sa'ib Khafir. Yana zauna tare da shi a yi waƙe-waƙe, sannan kuma ya biya masa bukatunsa. Sai zama na dukkan hashiyansa, hashiya su ne na kusa da shi, kaman ma'aikatan, manyan ma'aikatan fada da manyan ma'aikatan gudanarwa, su ne hashiyansa. Sai zama duk sun tasirantu da wannan fasikancin nasa, su ma sai suka yi wannan dagatai, hakimai, wa duk kowa sai kwaikwaya. Shi kaman ka ce mene, shi kenan barna ta gama ko'ina, barna ta gama ko'ina. Wannan shine kaman abinda tarihin Yazidu ko kuma takaitaccen bayani a kansa. Wa kana abna'ul umma al'ana za ka taballada ahasisuhum. A lokacin daidai wannan ɗan tsakanin, al'umman musulmi basira su ta ɓace, sun daskare, tunaninsu ya kwanta, ya zama wato ba abin da ke motsa su, tunaninsu ya daskare. Kamar wannan zamanin da muka samu kanmu a ciki, kana magana da musulmi da aya da hadisi, yana kallon ka galau. Kana ce mai Allah ya ce, annabi ya ce, yana kallon ka galau. In ka ba da baya yayi da kai. Saboda mi? Shu'uri din, feeling, shu'uri na zuciya ya mutu, shu'urin ya mutu, his din mutane ya riga ya tafi. Ba su jin, ba su ganin barna barna. Duk abin da suke gani a gari ko a titi ko a abin nan, ko a suke ji ko suke gani, ba sa ganin shi a matsayin barna, ba sa ganin saban Allah ake, ba sa ganin Allah yana fushi. Abin da suke gani kan titi na barna, ko wanda suke ji na barna, ko wanda suke gani a hoto na barna, ba sa ganin saban Allah ne. Saboda me? Kwakwalwar ta ba muna cewa balidi ba, to sun zama balidai. Balidi bai gane komi. Ga wannan lokacin al'ummar musulmi ta ballada da hasisu, shu'urinsu ya zama balidi, ba su gane komi. Kamar da yadda halin da muke ciki yanzu, in ka je ka samu mutane majalisa ana hira, ka kawo magana addini cewa shine mafita, shine gyara, musamman ka ce Ahlul Baiti su ne kaza, sai majalisa wanda kaga yana gangadi, wanda ce zai tashi je ya dawo, wanda ce bawali yake ji, wanda ce bari ya shiga gida ya dawo, wanda ce sai da safe. Haka ne taballada ahasisu, shu'urin ya mutu murus. Amma in ka zo da sabon labari ka ce kai, ai yau PDP ta yi convention, sai kowa gyara zama, sai a ce a kawo taye, sai a sheka shayi, yanzu za a fara sabo hira.
A ce ɗan takarawa ne yau an kada shi, haɓawa sai taɓi ba na hannunka am. Haka ne? Taballabil ahasisu, kwakwalwan ta zama balidiya. Wancan lokacin abin da ya faru kenan. Wa akhladu ila subatin amiqa, suna barci mai zurfi, kamar yadda al'umman musulmi suka zama a duniyar yau. Ba abin da ya farkar da su sai yaƙin Iran da Isra'ila. Ya farkar da, yanzu ya fara farkar da musulmi cewa musulmi suna nan, kuma da musulunci ake nasara, da musulunci walillahi al'izzatu wa lirasulihi walil mu'minin. Amma musulmi zukatan sun daskare, tunanin ya ɓace, sai da Iran ta fara yaƙi da Isra'ila sannan da Amerika, to sannan sai kaga zukata suna ɗan farkawa, ana ɗan farfadowa, ana ɗan farfadowa. To wancan lokacin ma abin da ya faru, yadda kuka ga yanzu haka wancan lokacin musulmi suke. Wa ma ghayyara halahum tilka ada istishhad al-imam al-Husayn alayhi salam. Ba abin da ya farkar da musulmi a wannan lokacin sai shahada Imam Hussein. Lokacin da Imam Hussein ya shahada, sai mutane suka farka, suka ce a ai ko mun daɗe cikin barci, ashe haka abin yake. Har ma aka samu sunan su tawwabuna ko ƙarƙashin jagorancin Suleiman bin Surad, wanda suka daura likafani, suka zara takubansu, suka ce sai dai su kare, kuma haka aka. Sai sun nuna ma Allah sun tuba daga barin Imam Hussein da suka yi, ba su taimaka mashi. To shine abin da ya faru. Saboda haka wannan shine abin da ya fito. Shi Imam Hussein alayhi salam, kamun shahadan sannan da muka ce shahadansa ta farkar da al'ummar musulmi, ta kamun shahadan sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ba da labarin yin shahada ɗin, cewa zai yi shahada, zai yi shahada. Mai malamai da yawa sun ruwaci wannan hadisai ɗin daban-daban. Bari mu ko guda biyu ko guda uku. Zahabi da Haithami da Asqalani da Ibn Kathir duka sun ruwaci hadisi daga Ammar Duhuni. Amirul Mu'minin Ali ya wuce kan hanya, sai Ka'abu ya ce yuqtalu min wuldi hadha rajulun fi isa rajulun fi isabatin la yajiku uruqu khuyulihim hatta yardu ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sai ya nuna Amirul Mu'minin ya ce kun ga wancan mutumin, cikin ƴaƴansa za a kashe wani, wanda za su kashe shi nan, kamun zufar da dawakansu suka yi wurin ƙoƙarin kashe shi, kun san doki na zufa saboda motsa jikin sannan to kamun dawakan su bushe, su waɗannan da aka kashe sun kai wurin manzon Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sai Imam Hassan ya zo ya wuce, suka ce wannan ne? Sai ce ba shi ba ne. Kamar Hussein, sai Imam Hussein ya zo wuce, fa qalu hadha, wannan ne? Sai qala na'am, shine shine. Makasan kamun dawakin su su bushe daga gumin da suka yi, to su sun riga sun sauka wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Hussein alayhi salam ya ce haddathani Asma'u bintu Umaisin. Amma sahihi, saboda Asma'u bintu Umais lokacin da aka yi wannan abun ya faru tana Habasha, suna Habasha, ba su riga sun dawo ba daga wurin gudun hijiran da suke tare da mijinta. Ana Salma ake cewa, Salma bintu Umais, mata Hamza radiyallahu ta'ala annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ni ne ungozoma, qabbaltu jaddataka, ni ne ungozoman kakarka. Eh, kabila ko tace ungozoma, qabbaltu jaddataka, ni ne ungozoman kakanka Fatima bintul Hassan wal Husayn. Lokacin da aka haife shi, sai manzo Allah ya zo sallallahu alaihi wa alihi ya ce ya Asma wa hati ibni, ina dan nawa, kawo mun gani. Fa ta fa'atu ila ta mika mishi a cikin wani kyalle fari. Fa azana fi uznihi limna, ya mai kiran sallah a kunnan dama, wa qama fil isra, ya masa iqama a cikin kunnan hagu. Ko yawwa. Thumma wada'ahu fi hijrihi, sai ya dora shi akan kafafunsa, wa baka, sai ta rusa kuka, ya ta kuka, ya ta kuka, ga yaro ga hannu na ta kuka. Eh, qalar Asma, Fa qultu fidaka abi wa ummi, mimma buka'uka? Me yasa kake kuka ya Rasulullah? Fansan mahaifina da mahaifiyata gare ka. Sai ce ala ibni hadha, wannan dan nawa nake ma kuka. Sai na ce na wulin sa'a, ai bai daɗe da haihuwa ba ya Rasulullah. Qala ya Asma, taqtuluhu fi'atul baghiya. Halakakkiyar al'umma, fandararriyar al'umma za ta kashe shi. Fandararriyar al'umma za ta kashe shi. La analahumullahu shafa'ati. Kada Allah ya hada su da ceto na. Waye jagoran fi'atul bagiya? Muawiya. Saboda ba Imam Hussein ne kawai manzo Allah ya faɗa cewa za su kashe shi ba. Ya ce Ammar taqatuluhul fi'atul bagiya. Ammar halakakkiyar al'umma ya tawaye ita za ta kashe shi. Kuma abin da aka yi kenan. Da aka shata daga tsakanin Amirul Mu'minin Ali da jama'ansa da Ammar ciki, shi ma ya shata daga shi ma da nasa jama'a. Aka kai aka kawo, mutanen Muawiya suka kashe mutanen Amirul Mu'minin, daga ciki har da Ammar, suka kashe Ammar. Waɗansu mutane masu rabo daga cikin rundunar Muawiya suka zabo suka dawo cikin rundunar Imam Ali, suka ce mun ga gaskiya. Manzo Allah ya ce tuqatulu, mu bugatu ne, mu ƴan tawaye ne, mun halaka, mun tuba zuwa ga Allah. Suka dawo cikin rundunar Amirul Mu'minin. Saboda haka sai tabbata shine fi'atul bagiya, saboda shi ya kashe Ammar ƙarƙashin abin nan ɗinsa, rundunarsa aka kashe Ammar. Wanda manzo Allah ya ce musu yad'unahu, dan lokacin da kamun a shata daga a yi fada, sai da kowa ya jawabi. Ammar ya fito yayi magana, yayi magana, yayi magana. Ya ce wallahi da za ku kora mu zuwa ga wancan dutse, jikin dutse ko jikin teku, ku kai mu zuwa teku saboda kun fi ƙarfin mu, ku tura mu da ƙarfin tuwo, wallahi mu muke kan gaskiya, ku kuke kan bata. Su kuma waɗannan suka yi nasu kirare, suka kira da mutanensu, aka haɗe aka fafata suka kashe Ammar. Daga nan gaskiya ta fito fili, masu rabo suka dawo ɓangaren Imamu Ali alayhi salam. Kuma Allah ya ce Ammar na kiransu ku zo mu bi Ali mu shiga aljanna, ya da'u ila aljanna. Ammar na kiransu a shiga aljanna. Wa yad'unahu ila an-nar, suna cewa kai ku zo ku bi Muawiya a ci tuwo a samu kuɗi a ƙara albashi, amma wuta za a. Sai manzo Allah ya ce man ajabahum qadhafu fin nar, wanda ya karɓa masu za su wurga shi wuta. Har yau kuma har gobe har duniya ta nade, wanda ya karɓa ma wannan rundunar da take tafiya ƙarƙashin addinin Muawiya da ya tsara ma mutane, to can zai karata ba, saboda Allah ta'ala ba zai saba maganar manzon Allah ba. Sai manzon Allah ya ce ya Asma la tukhbiri Fatima bi hada, amma kar ki ga Fatima, kar ki ga mai jego abin da na faɗa, kar ki ga mata. Fa innaha qaribatu ahadin bi wuladati, kin ga ba da haihuwar shi ba, bai da haihuwa. Wannan kenan. Har wa yau a cikin Mustadraku na Sahihai da Tarihu Ibn Asakir da Maqatal Khwarizmi da wani su da yawa sun rawaita daga Mufaddal, Ummul Fadli bint al-Haris, tace ya Rasulullahi na yi wani mummunan mafarki. Tace me ya ce me kika gani? Tace ya Rasulullahi yana da tsanani. Ki gaya min me kika gani? Tace na ga kamar an yanko wani ɓangaren jikinka an dora bisa kafafuna. Yace ai alheri kika gani, Fatima za ta haihu, in ta haihu kuma za ki ɗauki ɗan ki rene shi akan ƙafafunki. To ko sai gashi an haifi Imam Hussein alayhi salam. Sai kuma zama ita tana cikin masu renon shi. Sai manzo Allah mai miki ya shiga gidan, sai na ɗauko shi na aza akan ƙafafunsa yana masa wasa. Tace in waiga haka sai na ga manzo Allah ta zubar da hawaye yana ta kuka. Yuhriqani min ad-dumu, hawaye na ta zuba. Masu cewa kukan me kuke yi? Annabi muke kwaikwayo, sunna annabi muke rayawa. Kuma Ahlus sunna suka ciro hadisi, ba na Shi'a ba ne, na Ahlus sunna ne. Limaman Ahlus sunna ma manyan ma. Saboda kan kaga muna kuka saboda Imam Hussein, to muna kuka ne saboda annabi yayi kuka. Tace sai na waiga sai na ga hawaye.
Sai na ce, ya Nabi Allah, an san mahaifina da mahaifiyata gare ka, me yake sa ka kuka, me faru? Sai ce, Jibril yanzu nan ya zo ya gaya min cewa al'ummata za ta kashe wannan yaron, amma ya zo man da ƙasa na wata jar ƙasa inda za a kashe shi, daidai wurin da za a kashe. Wanda su ne hadisai da suka nuna wato kisan Imam Hussein alayhi salam. Saboda haka shi kansa Imam Hussein alayhi salam ya san za a kashe shi. Bari mu je gaba saboda kwanukan sun tafi. Wannan su ne bayanai dangane da kisan Imam Hussein alayhi salam wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari kuma ya tabbata. An yi mubaya'a da Yazidu dan Muawiya, shine khalifan musulmi bayan mutuwar babansa a cikin watan Rajab shekara ta 60 daidai. Lokacin gwamna shine Walidu dan Utuba dan Abi Sufyan, jikan Abu Sufyan kenan, ba Umayya. Ba abin da ke gaban Yazidu illa mubaya'a waɗannan mutane guda uku: Imam Hussein alayhi salam, Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Umar. Wannan kenan. Sai ya rubuta wasiƙa shi Yazid kenan daga Sham, ya ba da aka kai ma gwamnan sa a Madina shine Walid. Ya ba da wasiƙa aka kai masa. A cikin wasiƙan ga abin da ya rubuta: amma ba'du, fa khudh Husayn wa Abdullah bin Umar, Abdullah bin Zubair bil bai'a akhadha shadidan. Ka sanya Husainu da Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Zubair su yi mubaya'a ba sassabci ba sauƙi. Hatta yi bai'u wasala, sai sun yi mubaya'a, ka huta lafiya. Marwan, wanda shine kaman sakataren gwamnatin Banu Umayya musamman lokacin Usman, shine ya haifar da fada da rigima, ya sabbaba abin da yasa aka kashe Usman. Domin mutanen Misra sun zo suna kokin irin zaluncin da Abdullah bin Abi Sarh yake musu a can na dukiyoyinsu. Sun zo suna koki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Wannan karan da suka zo sai ya rubuta takarda cewa zuwa ga gwamna daga ofishin Khalifa Usmanu zuwa ga gwamna a Misra, wayannan mutanen da sun kawo kokenka sun ce kana kaza kana kaza, amma dai yanzu magana ta ƙare, ga sunan in sun zo duka kashe su saboda a kashe fitina. Ya ɗauko stamp ɗin Usman ya buga. Da suka tafi kan hanya sai shakku ya kama, sai suka ɗauko wasiƙa suka duba, suka ce, ah to yanzu nan mun aika aka a karkashe mu a huta da mu. Sai suka dawo suka ce bari mai kashe mai umarnin. Shine suka zo kashe Usman. Shi Marwan ɗin dai shi ya haifar da wannan magana. To yanzu ya manyanta, ya zama dattijo, saboda haka ba a iya sai da shi a fada. To shine ya zo ya zauna fada, sai ba da shawara. Ana kawo wasiƙan, tunda shi Walid ɗin nan wani matashi ne, ba wani dattijo ba ne. Yace maza maza ka aika su zo yanzu, ko mun dare su zo kawai, su zo su shiga biyayya. Fa in fa'alu qabila minhum wa kafa anhum, in sun karɓa sun yi shikenan an huta, in ko sun ki kowa ka sare masa kai, duka sassare masa kai. Saboda idan suka ji labarin Muawiya ya mutu, to kowa zai ja daga ya ce shine khalifan kansa, sai kuma za a samu saɓani da rigingimu. Wannan kenan. Sai Walid ya aika zuwa ga Abdullah bin Umar, Amr bin Usman kai, zuwa ga Husaini da Ibn Zubair, ya ce ku zo ina kiran ku a fada. Ya ko same su masallaci suna tattaunawa. A daidai wani lokacin majalisa ba ta zama gaskiya, ba lokacin zaman majalisa ba ne. Suka ce je ka muna zuwa. Sai Imam Hussein ya ce ma Ibn Zubair, ina ganin ɗagutun so ya mutu, shi yasa ya aiko, kila yana so mu yi mubaya'a saboda mutane kamun labari ya yaɗu ko ina, ya zama shi ya karɓi baya abu.
Sai ce ni ma haka nake zato. Sai Imam Hussein alayhi salam ya tashi ya tattara iyalinsa da danginsa da mutanen gidansa, ya tafi gidan Walidu, ya ce gidan gwamnati, ya ce to ku tsaya nan waje, in kun ji na yi magana ko sauti na ya ɗaukaka muna hayya hayya, ku shiga kawai. In ko ku ji komai ba, to ku tsaya nan sai na fito. Sannan sai ya shiga. Marwan yana zaune, ya karanta wasiƙa wadda aka aiko masa daga Sham cewa ga shi. Sai Imam Hussein ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai misali na baya yin mubaya a asirci, ba dai ni ba, a fita masallaci, a fita cikin jama'a, ka kira mutane bai ɗaya, ni ma ina cikin su, sai ni ma an yi mubaya'a. Sai wani ya ce dama shi bai cika son hayaniya ba, ya ce to shikenan, je ka gida, je ka fita, na duba. Sai Marwan ya ce, dattijon fada sai ya ce wallahi in ya bar nan bai wannan mubaya'an ba, to kai da shi sai an zubar da jina ne. Riƙe shi kar ya fita, kar ka bari ya fita sai yayi, in ba haka ba ka sare mai kai cikin zauren nan a wurga kan waje, duk abin da zai faru ya faru. Sai ma Musa ya yunkure, ya zumbure, miƙe tsaye, ya ce ya ɗan mai jan ido, ya yamna zarqa, kai za ka kashe ni ko shi? Ka zafta wallahi wa asimta, ƙarya kake kuma ka yi zunubi, wannan magana da kai ka yi zunubi. Ina masu cewa an kashe Husaini da takobin kakansa ne. Akwai littafi da na gani wani mara rabo ya rubuta da Hausa, an kashe Husaini da takobin ba da takobin kakansa. To cewa a kashe Husaini ko kuma ya ji daɗin an kashe Husaini to laifi ne. Kafin da Umar sai ce ƙarya kake kuma kayi zunubi tsakaninka da Allah, cewa a kashe ni zunubi ne. To masu cewa an yi daidai da aka kashe Imam Husaini dan shi ya fito yana jayayya, kuma manzo Allah ya ce idan aka samu khalifa biyu suna rigima, a kashe ɗaya a bar ɗaya. In aka zama shugabanni biyu na rigima, a kashe ɗaya a bar ɗaya. Tunda shi Yazidu shine khalifa kuma Imam Hussein ya fito yanzu yana so, to yanzu shine bai da gaskiya, saboda haka kashe shi ya zama yayi daidai kenan a wajen su. Haka suke cewa har yanzu, abin da suke faɗa kenan, har yanzu abin da suke faɗa kenan. To sai ce mu shi kenan, kai za ka kashe ni ko shi? To sai ya fito da gari ya waye, sai suka haɗu da Marwana da Imam Hussein alayhi salam. Sai Marwana ya ce ma Imam Hussein, ka bi shawarata don ka zama akan daidai, ka bi shawarata, ka yi mubaya'a da Amirul Muminin Yazidu, kuma za ka samu alkhairan duniya da lahira. Sai Imam Hussein ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa ala al-islam salam, musulunci ya sabka lafiya. If buliyat al'ummatu bira'in misal Yazid, in dai Yazid zai kula da al'umma, shine shugaban al'umma, to musulunci ya sauka lafiya. Shine shi ko Ibn Zubair bai ma je gidan Walid ba, sai aka aika ma Abdullah dan Umar, sai ce idan mutane suka yi mubaya ni ma zan fito in yi. To daga baya dai Abdullah bin Umar shi yayi mubaya, yayi mubaya daga baya ƙwarai. Fantazar hatta ja'atil bai'a min al-buldan. Ibn Umar ya tsaya ya ta saurare har sai da aka gama kawo mubaya daga garuruwa. Fa taqaddama ila wali fa ya'u ya mubaya da shi. Shi Abdullah bin Umar gaskiya astaghfirullah bai sa'a ba, domin ya tafi cikin wannan abun nan din nasu, ya ce cikin ayarin nan nasu malam. Hatta Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi sai da Abdullah bin Umar ya mai mubaya, saboda kada ya rabi da mahukunta ya tozarta, kada ya bi Amirul Mu'minina ya tozarta yake gani. Saka da Amirul Mu'minin alayhi salam, Imamu Hassan, Imamu Hussein, duk yana gani aka yi abin da aka yi, duk yana gani. Duk imaman nan ‘ya'yan manzan Allah duk yana gani abin da aka yi musu, har sai da wuri ya koke mashiyarsa yadda zai, sai ga wannan Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, wanda ɗaya daga cikin manyan su ya ce idan mutanen duniya suka zo da zunubansu baki ɗaya, in muka zo da Hajjaj bin Yusuf to duk za mu rinjaye na mutanen duniya. Shi kadai, shi kadai ya rinjaye mutanen duniya, zunubinsa ya rinjaye mun nan wancan duniya. Hajjaj bin Yusuf, sai ga Abdullahi bin Umar ya zo ya ne masa mubaya'a.
Ba hannu ake haka mutum ke shimfiɗa hannu sai wani ya ɗora hannunsa a kai ko alaman yayi mubaya'a kenan. Sai ce to ai ni hannuna akwai abin da yake yana yin wani abu, ko wani abu yake ci ko wani abu, ni hannuna yana, sai dai za ka yi mubaya'a da kafa. Sai ce ba na kafan, sai mika masa kafa, ya dafa kafan ya mubaya'a. Saboda kiyayya da mutanen gidan annabi, kada ya bi iyayen gidan, kada ya bi iyalan gidan annabi ya tozarta kamar da yake gani. Ƙarshe ya ƙara ta wurin bin maƙiyansu, wal iyazu billahi. Hadisansa kuma ba su da iyaka cikin musulunci. An Abdullahi ibn Muhammad suna ce mashi kowa bin sunna, sunnar Banu Umayya, amma ko eh mana to shine. Daga nan sai Imam Hussein alayhi salam ya fita zuwa gida, ya shirya iyalansa, ya fita je wurin kabarin kakansa, ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, ana al-Husayn. Ana al-Husayn bin Fatima, ni ne Husaini ɗan Fatima, salamullahi alaiha, farhaka wa ibn farhatika. Farh ba sai da zan sifanta farh ba da Hausa zan ci kamar ɗan shila ko ɗan tsako. Ba ɗan tsako an kinkashe shi ai uwan na ji da shi. Yau to kamar haka ne, kamar haka ya sifanta, wato wanda kake ji da shi ɗan wanda kake ji da ita. Wasu duka wasiqil alladhi khallaftahu fi ummatika, ni ne jikanka kuma ni ne wannan nauyi da ka dora akan bayanka, ka bar al'umma bayanka. Ya nabi Allah, ka shaida. Kaga annabi yana nan raye yana ji. To ya Imam Hussein zai magana da wanda baya ji ko? Yawwa, mu a wurin mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raye ne, rayuwar ta dace da shi a inda yake. Yawwa, mu ba maganin manzo Allah kamar yadda suke cewa ya mutu, astaghfirullah. Yana nan yana raye irin rayuwar ta dace da shi a barzahun da yake. Ga Imam Hussein na magana da shi, ya ce ya nabi Allah, ba mu muna cewa assalamu alaika ya rasulullah, muna faɗa ko? Yawwa, ka gani har cikin tahiyya mu muna gaida manzo Allah ko kamar muna ganin shi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, muna faɗa. Fashhad alaihim ya nabi Allah innahum qad khadhaluni, sun watsar da alƙawarin da kai da su, wa dayya'uni, sun tozarta ni, wa lam yahfazuni, ba su kiyaye ni ba. Wa hadha shakawaya, wa hadhihi shakawaya, wannan shine koke na, korafi na zuwa gare ka, hatta alqaka sallallahu alaihi, sai mun haɗu ya rasulullah. Sannan sai ya miƙe tsaye ya kabbara sallah, yana sallah, yana ruku'u, yana sujada har alfijir, gab da alfijir. Bayan yayi sallolin sai dafa kabarin yake, Allah, wannan shine kabarin annabinka Muhammad. Wa ana ibn binti nabiyika, ni kuma dan diyar annabinka, kuma ga abin da ya same ni ya rasulullah, kana gani kana ji. Ya Allah, ka san ina son in yi umarni da kyakkyawa in hana mummuna. Ina roƙonka ya Allah, ya zal jalali wal ikram, bi haqqi hadha al qabr, dan girman wannan kabarin da matsayinsa a wurinka, wa man fihi, da girman wanda ke cikin sa. Ana tawassuli ko ba ai? Tawassuli. Abinda muke kenan in mun je, ba na cikin kabarin muke roƙo ba, muna roƙon Allah albarkan wanda ke cikin kabarin, kuma yana yi in an roƙe shi. Wannan kenan. Illa ikhtarta min amri ma huwa laka ridan, ka zaba mun abin da ka fi so ya Allah ta'ala, abin da ka fi so, abin da manzon ka fi so, kai mun zabi. Wani rasulika ridan, wani mu'min ridan, kuma in ka zaba mana mu'mine ma za su yarda. Yayi kuka, yayi kuka, gab da asubahi sai ya dora kansa bisa kabari din, sai bacci ya ɗauke shi. Cikin mafarki sai ga manzon Allah ya zo a cikin wata rundunar mala'iku, dama da hagu, da gaba da baya. Ya zo ya rungume shi a kirjinsa, ya sumbanci goshinsa, ya ce ya masoyina Hussein, ina ganin ka ga ka can kusa kusa ba daɗewa, muran milan bidi ma'aika, da ƙasa da yashi daba daba a jikinka sun haɗe.
An yanka ka Karbala tsakanin wata jama'a daga cikin al'ummata, wa anta fi zalika atashan la tusqa, kuma kana cikin kishin da ba a baka ruwa ka sha. Amma kuma a haka suna son su samu ceto na, kamar yadda wayannan masu da'awan jihadin suke ko suna yanka mutane, mutum na cewa la ilaha illa ana yanka shi, kuma yana ganin aljanna zai shiga. Ma lahum la ana Allahum la ana lahum Allahu shafa'ati, kada Allah hada su da ceto na. Wa ma lahum 'inda Allah min khalaq, ba su da rabo gobe kiyama. Habibi ya Husain, masoyina Husaini, babanka da mahaifiyarka da ɗan uwanka duk suna nan tare da ni, kuma suna begenka. A cikin aljanna an keɓe wani wurin zama na musamman, wani matsayi ba za ka same shi ba sai ka yi shahada. Sai ji wurin kabarin mahaifiyarsa ya yi mata bankwana, sai ya fita. Lokacin da ya ƙi wannan mubaya'a, in ji Umar al-Atraf, Umar bin al-Atraf ɗaya ne daga cikin mutanen Ahlul Bait alaihi salam. Yace sai na shiga wurin shi, sai na same shi kadai. Na ce ji'utu fidaka ya Aba Abdullah, fansar rayuwata ga taka ya kai Abu Abdullah. Haddasani akuka, dan uwanka ya ban labari, Abu Muhammad Al-Hasan ana abi, dan Imam Hasan yake wannan Umar al-Atraf. Yace ya bani labari, yace ina cikin gaya mishi sai hawaye suka makure ni, sai hawaye ne ta kuka, sai kama ni rungume ni. Yace ya gaya maka za a kashe ni? Nace hu shi ce ibn Rasulullah, Allah kiyaye ka ya dan manzan Allah. Sai ya ce na tambaye ka, ina gama ka da girman mahaifinka, matsayin mahaifinka, ya baka labarin za a kashe ni? Yace na'am, shi abin da ya gaya man kenan. Alau ta'awwalta wa bai'ata, idan hana kai amfani da wannan daman ka sama ma kanka wata fassarar da za ta baka dama kai musu mubaya'a. Sai Imam Hussein ya ce a'a, ai babana ya gaya mani, manzon Allah ya gaya mashi cewa za a kashe ni, wa anna turbati takunu bi qurbi turbatihi, kuma turbayarsa da tawa ba nisa, tsakanin Karbala da Najaf ba nisa, abin nan ba Najaf ba, Kufa, Kufa inda aka kashe Imamu Ali alaihi salam. To Najaf da Karbala ya kai Kano daga nan kilomita 91, Kano ma ta fi da nisa ke, ba nisa. Fatazunnu annaka alimta ma lam a'lam, kana tsammanin ka san abin da ban sani ba. Wa inni la u'ti daniyata min nafsi abadan, ba zan ba da hannuna a kaskance ba da sunan mubaya'a. Sannan kuma muna da tabbaci mahaifin Fatima za ta haɗu da mahaifinta su kai ƙara wurin Allah, kuma za ta yi ƙara duk wanda ya cutar da zuriyarta, zuriyar Fatima salamullahi alaiha, ko da kawo tsatsan jikan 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 jikore ake cewa ko jikan jikore ba iyaka. Domin me? Jinin manzon Allah baya expire, jinin annabi baya expire. Ko kaga mutum baki, in dai shi sharifin ne, to jinin annabi na nan cikin jikinsa, jinin annabi na cikin jikinsa, ko baki ne shi, ko ja ne, ko baki, ko in akwai kore, ko kore ne shi, saboda jinin annabi baya expire. Wa ya san mangoron da aka fara shuka tun farko, mangoron farko wanda ya yaya mangorori suka ta samuwa yanzu? To in ka da za ka sha mangoron farko da mangoron yanzu, za ka ji zaƙin iri ɗaya da ɗanɗanon iri ɗaya. Ayaba farko da ayabar yanzu, lemun farko da lemun yanzu, wanda aka fara dasawa da na yanzu wanda aka dasa da ma wanda za a dasa nan gaba, duk za ka samu flavor ɗinsu da ƙamshinsu da daɗinsu da duk iri ɗaya ne. An lura? Amma wani yanayi na sa fata ta canza. Mutanen baƙaƙe da suka je Saudiya shekaru 50, 60 zuwa 100 da suka gabata, yanzu duk in ka gansu ba ka gane su, jikokinsu da 'ya'yansu duk sun saje da su. Mutanen Afirka ta Arewa, Larabawa da suka zo gangaro nan, duk sun zama baƙaƙe yau da gobe da auratayya da sauransu. An lura ai? Wannan kenan. Saboda in dai mutum ya cika sharuɗan shariftaka, to cikin jikinsa akwai jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Saboda jinin manzon Allah sai ce Fatima, duk wanda ya cutar da zuriyarta, zuriyarta ma'ana wa'annan Ko baki ne, ko fari ne, ko tsanwa ne, ko ja ne, inda ka gan shi, inda an ce zuriyar manzon Allah kuma da gaske zuriyar manzon Allah ne, to akwai wanda ya cutar da shi fa, akwai hawan matsala, akwai hobi baya. Yawwa. Wala yadkhulul jannata ahadun adhaha fi zuriyati, wanda duk ya cutar da zuriyar Fatima bai shiga aljanna, ko da baki, ko da hannu, ko da wani irin nau'in cutarwa. To wanda suka kashe su kuma fa, wal iyazu billahi. To shine muna iya samun yau, to mun kusa kaiwa saura kaɗan. Lokacin da Imam Hussein alayhi salam ya niyyar fita, sai dan uwansa Muhammad ibn al-Hanafiya, Ibn al-Hanafiya, akwai wata mata ana ce mata al-Hanafiya, ina jin kamar Fatima ne sunanta in ban manta. Ko wani ku zai tuna sunanta? Al-Hanafiya za ke mata laƙabi, mata Imam Ali wadda ya aura bayan wafatin Sayyida Fatima. To ala ayi ta shahar da Hanafiya, kuma menene sunanta? To sai ana ce mashi Ibn al-Hanafiya saboda an aure ta daga cikin Bani Hanifa, sai ana ce mata, ana danganta ta da kabilar su, ana ce mata Hanafiya. To shi dan da ta haifa shine na karansu, wanda yake kaga ba mahaifiyarsu ɗaya ba kenan. To sai zo same shi ya ce masa, ya ɗan ɗan uwana, kai na fi so fiye da kowa, kuma duk wata nasiha da nake da sai na gaya maka kamun in gaya wani. Sannan kar ka sake ka ba Yazidu mubaya'a, sannan kuma ka fita gari zuwa gari, sannan ka riƙa aikawa da mutane suna sauraro maka labarai nan da can. Idan mutane suka yi mubaya'a, suka yi maka mubaya'a, masha Allah, sai a gode ma Allah. In mutane sun haɗu akan ba kai za su yi ma ba, wani za su yi ma, alƙadarinka bai ragu ba, matsayinka a wurin Allah yana nan. Don wasu sun zaɓi wani ba kai ba, to alƙadarinka yana nan wurin Allah. Amma ina jin tsoron ka shiga wani gari ko wani birni, mutane su samu matsala, wannan su ce kai za su bi, wannan su ce wancan za su ai hayaniya, wannan suna tare da kai, wancan ba su tare da kai, a yi ta abin nan cikin hayaniyan nan kuma har wani ya zo ya soke ka da mashi ko takobi, saboda kai ne fiyayyen wannan al'umma, umman wa aban, mahaifi da mahaifiya. Sai Imam Hussein ya ce, fa aina azhabu ya akhi, to ina kake gani ya kamata in tafi? Sai ce mashi, je ka Makka, in komai yayi daidai to sai ka zaman ka nan wurin. Wa inna bat bika, in kuma ta kasa zaunuwa, lahikta birri mala, sai ka shiga cikin sahara. Wa sha'afal jibali, ka riƙa bin gefen duwatsu, ka fita daga gari zuwa gari har Allah ya hukunta abin da zai hukunta. A cikin Futuhu na Ibn Asam ya ce, ya dan uwana, wallahi law lam yakun fi dunya malja'un wala ma'awa, da a ce duniya ba inda zan bi in ɓoye ko wani mafaka, da ma baya ce Yazid, ba zan yi Yazid mu baya dan Muawiya abada. Manzo Allah ya ce, Allahumma la tubarik fi Yazid. Kunne na ji manzo Allah ya ce kada Allah ya ma Yazid albarka, sannan masa baya ba zan yi ba. Sai Muhammad bin Hanafiya ya tsaye da maganarsa sai kuka, shi ma Imam Hussein sai kuka, suka ta kuka. Sai ya ce, Allah saka maka da alkhairi ya kai dan uwana, ka yi min nasiha kuma ka nuna mana abin da ke daidai. Ina fata insha Allahu abin da ka faɗa ya zama shine ra'ayi mai kyau. Amma dai na yi niyyar zan fita zuwa Makka, kuma na shirya kowa, ƴan uwana, ƴaƴan ƴan uwana, magoya bayana, dukansu al'amuran mu iri ɗaya ne, shawarar mu ɗaya. Kai ko na yafe maka, ka zauna nan ka zama mani mai leƙen asirinsu, ka riƙa sauraron me suke cewa, me suke faɗa, me suke shiryawa, ka aika ka sanar da ni. Wala tukhfi alayya shay'an min umuri, kaka ɓoye min komai, duk abin da kaji suna kitsawa to ka gaya mini. Sannan sai masa addu'a, har sai fada abida wata sai ya ce aka masa tawada wa bayadun da takarda, sai ya rubuta wannan wasiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan shine wasiyan Husaini dan Ali dan Abi Talibi zuwa ga dan uwansa Muhammad al-Ma'ruf ibn al-Hanafiya, wanda aka sani dan Hanafiya, cewa Husaini ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika la, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Sannan kuma ya zo da gaskiya daga wajen gaskiya. Aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, alkiyama gaskiya ce, ba kokonto a ciki. Allah zai tashi wanda suke cikin kaburbura. Ni da na fito ɗin nan, fitar da na yi, ban fita ba ashiran wala batran, ban fita dan girman kai ba ko bore ko bijirewa ko jin ko nuna isa. Ni ba mabarnaci ba ne, ni ba azalimi ba ne. Na fita ne domin in nemi gyara a cikin al'ummar kakana. Fito wannan da ne ba maganan tawaye ba ne ko kuma a'a maganan a'a, gyara a cikin al'umma. Daga cikin gyaran al'umman kakansa har da kawar da hukuma zalima da tabbatar da adalci. Wannan kenan. Sai ke cewa ina so in yi umarni da kyakkyawa, in hana mummuna, in kuma yi ɗabi'a irin ɗabi'an kakana da babana Ali dan Abi Talib alaihi salam. Wanda ya karɓe ni haka to ya karɓi gaskiya, ya karɓi gaskiya. Wanda kuma bai karɓe ni a haka ba, yana gani na wani abu, to shikenan ya gaban kansa hatta ya qadi Allahu baini wa bainal qawm, har Allah ya hukunci tsakanina da mutane. Wannan shine matsayin Annabi alaihi salam. Ma Musa alaihi salam, wani ya same shi ya ce mishi, wani ya ce yana tare da kai, amma kuma yana yin wasu abubuwa daban da abin da ya ce. Inna ma ana amiru man ata'ani, ni shugaban wanda ya bi ni ne. Wanda ya bi ni gwada masa abin da ya kamata, wanda bai bi ni bai bi kansa. Da shi kenan ba an huta rigima. Ya ce, ya ɗan uwana, zan yi haƙuri har Allah ya mana hukunci tsakanina da mutanen nan. Wannan ita ce wasiyata. Wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Sannan ya sai nada takarda, ya buga hatiminsa, ya miƙa ma Muhammad bin Hanafiya. Thumma.